Taƙaita akan cewa wato daga mafi girman ni'ima da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi wa bayansa bayan ni'imar imani ta musulunci, ba kamar ni'ima ta lafiya, domin lafiya ado ce wanda yawanci mara lafiya ya fi ganinta. Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa cikin ƙur'ani, haƙiƙa shine wannan da yake ciyar da ni kuma yake shayar da ni, kuma in na yi rashin lafiya shine yake bani lafiya, yake warkar da ni. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, bayin Allah, ku ni magani, ku nemi magani, haƙiƙa Allah bai sanya wata cuta ba face ya sanya mata magani. ‘Yan uwa musulmi, harkar bayar da magani da likitanci aiki ne mai girman daraja wanda musulunci ya sanya wannan aiki ɗaya daga cikin ƙofofin bautar Allah. Bayar da magani da haɗa magani da likitanci sana'a ce kuma bautar Allah ce idan aka kyautata niyya kuma aka yi aikin da amana. Domin me? Wannan aiki shine gagarumin aiki, babbar sana'a wacce take kare lafiya. Ita ce babbar sana'a, babban aiki da yake kare lafiya. Shari'ar musulunci gaba ɗayanta Allah ya saukar da ita domin manufar kare abubuwa guda biyar muhimmai. Su ne addini, da rai wanda shine lafiya, da mutunci, da nasaba, da kuma dukiya. To ɓangare guda, ginshiƙi ɗaya daga biyar ɗin nan, mai aikin samar da magani da mai aikin likitanci su suka ɗauki gabarar karewa, sun zamanto halifofin Allah a wannan ɓangare. Idan mutum ya ɗauki wannan aiki, kamar ya yi aikin ceton rai da ya zo zai mutu, sai ya karo shi, ya kiyaye shi. Allah ya ce, wa man ahyaha faka annama ahyan nasa jami'a. Wanda ya taimaka wajen kare rai, kamar ya kare duk gaba ɗayan rayukan al'umma ne. Don haka wanda yake yin aiki domin samar da lafiya ga mara lafiya, ko ya sauƙaƙa masa raɗaɗi, ko ya ba shi magani da zai amfanar da shi, wannan ya samu babban lada na tseratar da rai daga mutuwa. Zai samu lada mai tarin yawa, kuma Allah subhanahu wata'ala zai faranta masa, zai kawar masa da damuwa da matsi, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, wanda ya yi ƙoƙarin kawarwa da wani mumini abin da yake ciskuna masa, abin da yake damunsa, abin da yake sa masa gundi da damuwa, Allah subhanahu wata'ala zai kawar masa shi ma da damuwa daga cikin damuwa irin ta ranar lahira. Don haka mai aiki a waɗannan fage yana daga cikin waɗanda suke gabatar da ayyuka na bautar Allah domin taimaka wa mutane da amfanar su ne, da amfanar da su ne. Annabi kuma ya ce mafi soyuwar mutane a wajen Allah subhanahu wata'ala shine wanda yake ya fi yake yawan amfanar da mutane. Amma idan mutum ya ɗauki sana'ar samar da magani ko likitanci dama ta takura wa mutane, ba tare da dalili ba, ko ɗaga farashi, ko kuma haɗa magunguna wanda za su zamanto don a yi amfani da su a lalata ƙwaƙwalwar mutane ko a cutar da lafiyarsu, wanda wannan zai bayu izuwa lalata ci gaban jama'a, ya bayu izuwa rusa gidaje da iyalai, saboda an haukatar musu da uwa, ko an haukatar musu da ɗa, ko an haukatar musu da uba, ko wani makamancin haka, wanda wannan zai bayu izuwa masibu da bala'o'i a cikin garin da jama'arsu suka zamanto 'yan shaye-shaye. Ya zamanto ya samar da, maimakon ya samar da magani, ya samar da cuta mai yi wa al'umma wato kisan gilla gaba ɗaya. Wannan ya cuci al'umma, ya nisanta daga asalin tushen samar da lafiya zuwa cutarwa, ya shiga cikin alkawarin narko da manzon Allah sallallahu Alaihi wasallama ya yi cewa wanda ya mana algus to baya daga cikinmu. Haka kuma wanda yake ƙoƙarin sayar da magunguna na shaye-shaye, ko kuma ya zamanto ya sabbaba wajen sana'anta su, to ya shiga cikin faɗin Allah subhanahu wa ta'ala a cikin waɗanda suke samar da ɓarna a doron ƙasa, inda Allah yake cewa haƙiƙa sakamakon waɗanda suke yaƙar Allah subhanahu wa ta'ala da manzansa, suke yaɗa ɓarna a doron ƙasa, to sakamakonsu shine shari'a, hukuma ta kashe su, ko kuma a gicciye su, ko kuma a wato gutsire musu ƙafar hagu da hannun dama, ko hannun dama da ƙafar hagu, ko kuma a ɓatar da su daga doron ƙasa. Zalika, wannan shine sakamakonsu a duniya, a lahira kuma suna da mummunan sakamako. Allah ya kare mu. ‘Yan uwa likitoci da masu harkar samar da magani da makamantan ayyuka irin waɗannan, ku sanya kasuwancinku da sana'arku ta zama ibada. Abinda za ku auna sana'arku da ayyukanku da shi ya zama tsoron Allah. Manufarku neman samun yardar Allah subhanahu wa ta'ala da tausaya wa al'umma bayansa. Wannan zai zame muku rahama a duniya, zai zame muku rahama a lahira, zai zame muku mutunci a rayuwarku ta yau da kullum. Ku sani aikin da kuke yi, Allah subhanahu yana ganinsa. Wa qul i'malu fasayarallahu amalakum wa rasuluhu wal mu'minun. Dan haka wanda yake cikin wannan sana'a yayi ƙoƙari ta zame masa hanyar kuɓutar duniya da tsira kiyama. ‘Yan uwa masallata, mu sani cewa yana daga wajibi a kanmu mu yi ƙoƙari mu tarbiyyantar da ‘ya'yanmu da waɗanda kulawarsu suke ƙarƙashinmu koyon ilimi mai amfani da ɗabi'u nagari, ɗabi'u nagari a cikin wannan ilimi da sana'a. Sannan mu yi ƙoƙarin musuluntar da dukkanin nau'o'in ayyukan da muke ganin kamar wasu ayyuka ne daban ko sana'o'i ne daban wanda ba ruwan musulunci da su. Wannan zai bayu zuwa samar da sutura a duniya, tsira alkiyama. Allah ya mana muwafuka, ya yi mana dace da yin haka. Bayan wannan, ‘yan uwa masallata, al'amarin Najeriya da siyasar duniya.
Kada a ɗauke shi da wasa, a ɗauke shi al'amari mai muhimmanci. Yaya ne za mu ɗauke shi al'amari mai muhimmanci? Yaya ne za mu ɗauke shi al'amari mai ƙima? Ba tashin hankali, ba rigima. Ka sani cewa ba ka da hijabi tsakaninka da wanda yake shi ne ya halicci duniya da abin da yake cikinta. Ka sani cewa a matsayinka na musulmi kana da wani matsayi a wajen Allah subhanahu wa ta'ala, domin kai zaɓaɓɓensa ne. Idan ya azurta ka da musulunci, ya azurta ka da bauta masa, ya azurta ka da ka bauta masa ta hanyar yin addu'a, ba zai tozarta ka da ƙin amsa maka addu'a ba. Har Allah ya maka gamdakatar ka roƙe shi, ba zai maka waƙa cika tashi bai amsa maka ba. Saboda haka al'umma a miƙe, a zage dantse. Maƙiya ba sa yin da wasa, saboda haka kai kuma kakkai musu da wasa. Tashi cikin dare, tashi a kowane yanayi kake, ka roƙi Allah subhanahu wata'ala. Allah subhanahu wata'ala yanda ya kare bayinsa nagartattu daga dukkan nau'in makida ta maƙiyansu, Allah ya kare ka, ya kare ƙasarka, ya kare addininka, ya kare mutuncinka, ya kare lafiyarka, ya kare duk abin da yake da alaƙa da kai. Kada ka raina kanka, kada ki raina kanki. Tsayawar da za ka yi ta dare ko a rana ko a wani lokaci ko a wani yanayi, kar ka ga cewa kana da laifi. Allah subhanahu wata'ala idan kai masa laifi yana karɓar ka, hasali ma zai iya juya laifin da kai daga sakamakon saƙo i zamanto ya juya maka da wannan sakamakon saƙon ya zamanto lada. Wa zai hana shi? Wa ke sa shi? Shi ya faɗa. Zai iya juya maka da ka duba kai aiki nagari, saƙon da aka rubuta ma sai ya zama lada. Saboda haka yi ƙoƙari kada laifinka ya hana ka bautar Allah, sai abin ya zama 10 da 20. Yi masa bauta, idan ka roƙe shi kai masa bauta. Saboda haka kada mu yi wasa da abin da ake tsokanan Najeriya da shi na cewa za a yi kaza, za a yi kaza. To mu ma mu zage dantse, muna da makami wanda ya fi ƙarfin makamin ƙare dangi. Makaminmu yana wajen Ubangiji subhanahu wata'ala, kuma ba ma raba ɗaya biyu. Allah subhanahu wata'ala zai amsa mana roƙonmu. Limamai a lokuna da unguwanni na salawatul khams da makarantun islamiyoyi da makarantu ko'ina da ƙungiyoyi, a zage dantse a tashi wajen yin ibadar roƙon Allah subhanahu wata'ala kan Allah ya kare mana Najeriya, ya kare dukkan ƙasashen musulunci da musulmi daga kowane irin kaidi maƙiya na ciki da na waje suke ƙoƙarin kitsawa. Allah ya mana maganinsu, Allah kawai mana da su, Allah ya san inda suke, Allah ya mana maganinsu. Allahumma bi asma'ikal husna wa bi sifatikal ula nas'aluka bi kulli ismin huwa laka sammaita bihi nafsaka aw anzaltahu fi kitabaka aw ista'tharta bihi fi ilmi al-ghaibi indaka aw allamtahu ahadan min khalqika an taj'ala al-qur'ana al-azima rabi'a qulubana wa jala'a zuhurina wa sudurina. Allahumma inna naj'aluka fi nuhurihim wa na'udhu bika min shururihim. Allahumma inna naj'aluka fi nuhurihim wa na'udhu bika min shururihim. Allahumma alayka bihim fa innahum la yu'jizunak. Allahumma ja'al kaydahum tadbiran lahum. Allahumma ij'al tadbirahum tadmiran lahum.
اللهم أرنا عجائب قدرتك فيهم. اللهم من كادنا فكده. اللهم من كادنا فكده. اللهم من كادنا فكده برحمتك يا أرحم الراحمين، يا منتقم يا جبار، يا حي يا قيوم. اللهم إنا نسألك الرضا والتقى والبر والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك العفو والعافية في الدين والدنيا والآخرة. اللهم استرنا بسترك الجميل. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك وأكرم وأنعم على نبينا محمد وعلى آله وصحابته الغر الميامين. وقوموا لصلاتكم يرحمكم الله.